Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan uwa da yake tambaya game da me hukuncin idan ƙasa ta shiga matsala ko al'umma tana fama da wata illa, misali ɓangaren rashin kwanciyar hankali ko tsadar rayuwa ko abin da ya kama da haka daga cikin matsaloli. A ce ana kiran dukkan al'umma gaba ɗaya, gudan ƙasa ko gudan yanki kaza, kowa ya tashi da azumi. Me ya hukuncin wannan? Amsar wannan tambaya, wannan baya cikin tsari da karantarwar musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallama a zamanin shi an yi fama da musibu iri-iri da matsaloli kala-kala, tun daga matsalolin tashin hankali har zuwa matsalolin tsadar rayuwa da abin da ya kama da haka. Amma annabi bai taɓa ce masa habbai ba su ɗauki rana kaza kowa ya tashi da azumi, ko a ɗauki rana kaza kowa ya yi nafila, ko a ɗauki rana kaza kowa ya karanta Alƙur'ani. Wannan abu ne wanda biɗa ne, musulunci bai san shi ba, baya da asali. Jama'ar musulmai, kusan da cewa musulunci addini ne wanda Allah ya riga ya tsara abun shi, ya turo manzo wanda zai karantar da wannan addini din. Da haka duk abin da ba annabi ne ya karantar da shi ba, to kai ka ce mutane su yi shi karambani ne ka sa kanka. Tunda kai ba annabi ba ne kuma baka da lasisin shar'anta ma mutane wani abu cikin musulunci ko tsara shi. Shi yasa Allah ya ruhe wannan ƙofa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Duk wanda ya aikata wani aikin da ba mu muka ba da umarni ya yi shi ba, kuma kana so ne ka yi shi da sunan musulunci, annabi ya ce to Allah ba zai karɓa ma ba. Wannan hadisi ne sahihi cikin sahihi na Imam Muslim. Kuma irin wannan asuli, wannan wanda suka kirkiro irin wannan tsari din, asulin su 'yan ikhwan ne. 'Yan ikhwan su ne a duniya kasan sun fara kirkiro irin wannan biɗa, kamar yadda An-Najmi As-Saghir a cikin littafin shi Jam'u Shatat yayi bayani akan irin wannan. Da haka wannan ba tsari ba ne da karantarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam.